الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyyah, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta daidai da ranar 3 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 13 ga watan 3 2024 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani wanda muke gabatarwa a wannan wata mai albarka, wanda muna cikin suratu Ali Imran. Wannan shine majalisi na uku a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, shine zama na 120 a cikin surar, shine kuma majalisi na 347 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 152. Kafin nan akwai abin da muka saba tunatar da mutane a kowace shekara, tafsirin da muke yi wannan na dare. Tashar Sunna TV suna haska shi a cikin tashar su ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 na dare. To ba su yi wato jinga ba kamar da suka saba cewa ga abin da za a biya su, ana sa shi ne fi sabilillahi. To amma kuma da yake tashar tana buƙatar kuɗi da ake biya da kuma marayu da suke kulawa da su, to suka buƙaci a tunatar da 'yan uwa wajen su bayar da gudunmuwarsu yadda aka saba. Bara waccan mun yi wannan, ba in ba manta ba, bara ma mun yi wannan. To za mu riƙa tunatar da mutane daga lokaci zuwa lokaci, da haka duk wanda ya zo da abun sadaka sai ya riƙa bayarwa, ana tattarawa. Idan muka zo ƙarshen wata, abin da muka samu sai mu aika musu. Wannan shine tunatarwa. Muna cikin aya ta 152, faɗin Allah ta'ala: wa laqad sadaqakumullahu wa'dahu istahussunahum bi'izni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو الفضل على المؤمنين.
Wallahu zu fadlin ala wallahu zu fadlin.
والله ذو فضل على المؤمنين.
Allah ta'ala ya ce: wa laqad sadaqakum Allahu wa'dahu istahussunahum bi'iznihi. Kuma wallahi tabbas haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya gaskata muku alƙawarinsa, alƙawarin da ya muku na zai taimake ku ya ba ku nasara. To Allah ya gaskata muku wannan alƙawarin, istahussunahum bi'iznihi, a yayin da kuke karkashe su da izininsa, hatta iza fashiltum, har ya zuwa lokacin da kuka tsorata kuka yi rauni, wa tanaza'tum fil amri, kuma kuka yi ta ja'in ja a cikin al'amari na umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa asaitum, kuma kuka saba wa umarnin na manzon Allah, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, daga bayan ya nuna muku ko kuma daga bayan an nuna muku abin da kuke so, to sai abin da ya same ku ya same ku, abin da ya same ku na karaya da kuma faɗuwa a filin yaƙi ya same ku.
Me ya janyo? Saboda minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, shine ci gaba da karatunmu. Daga cikin ku akwai wanda yake nufin duniya, daga cikin ku kuma akwai wanda yake nufin lahira. Wannan min din tabi'idiyya ce, ai ba'dukum yuridu dunya wa ba'dukum yuridu al-akhirah. Wani ɓangare daga cikin ku yana nufin duniya ne da aikinsa, wani kuma lahira yake nufi. Waɗanda suka sauko daga kan dutsen nan domin su tattara ganima kar a kwashe a bar su, a wannan a zahiri ya nuna cewa duniya suke nufi. Waɗanda kuma suka tabbatu akan wannan dutsen, wanda shine Abdullahi bin Jubair da wanda suka tsaya tare da shi, wannan a zahiri yana nuna cewa waɗannan lahira suke nufi, lahira ce manufarsu, ita ce bukatarsu. Da haka wannan kaga misali ne muke badawa ana, misali dai kawai muka ba da. Cikin kowane al'amari zaka ga akwai masu nufin duniya, akwai kuma wanda suke nufin lahira. Akwai misalai da yawa da za a iya bayarwa dangance da abin da ya shafi manufofin mutane. Manufofin mutane sun bambanta, wa'insu duniya ce suke nufi, wa'insu kuma lahira ce damuwarsu. Hatta a fagen neman ilimi, daga cikin mutane akwai wanda zaka ga duniya yake nufi da iliminsa, bukatarsa ya samu duniya, ya je ya yi karatu, ya samu shahada, ya samu diplom, ya kai wani matsayi wanda zai yi amfani da wannan matsayin ya nemi duniya. Wannan ita ce manufarsa a lokacin da ya sa takalminsa ya tafi makaranta. Wani kuma lahira ce manufarsa, so yake ya je ya yi ilimi, ya koyi ilimi, ya korewa kansa jahilci, ya kuma ya zo ya taimaka ma waninsa, ya yi da'awa, ya karantar da mutane, ya kira su zuwa ga addini. Wannan ita ce manufarsa domin ya samu lahira. Kowanne da niyyarsa a zuciya, kuma kowanne ana bashi sakamakon niyyarsa ne, bisa ga ka'ida ta innamal a'malu bin niyyati, ayyuka suna tattare da niyya ne. Niyyarka shine sakamakonka. Shi yasa ake son tsarkake niyya a wajen ayyukan alkhairi, a wajen ayyuka na ibada. Ana buƙatar mutum ya tsarkake niyya, kai dan Allah. Shi yasa kaga wanda suke tafiya neman ilimi ba dan Allah ba, in sun dawo ba za su karantar da shi ba, ba za su karantar da shi ba, ba za su kira mutane zuwa ga ilimi ba. Sai a ce wani yayo jami'a, kan ce khirriji ne na jami'a, jami'ar sai yayo, ko a ce jami'ar kaza ko jami'ar Madina ko, amma ka samu yana zaune baya karantarwa. Sai dai ya samu wata makaranta ta gwamnati ko mai zaman kanta, yana karantar da mutane larabci ko wani abu, ana biyan shi a wata. Wannan shi kaɗai ne aikinsa. Amma maganar yayi da'awa da iliminsa, ya kira mutane zuwa ga addini, ba za ka same shi yana yin wannan ba. Wannan alamu suna nuna cewa tun farko da ya tafi neman ilimin ga manufar da ta kai shi. Wani kuma idan ya dawo daga jami'a da ya tafi ko daga makaranta da ya tafi, to za ka ga ya tsaya tsayin daka wajen karantar da mutane da kiransu zuwa ga addini. Wannan alamu ne da suke nuna tun farko da ya tafi, ya tafi ne da manufar neman lahira. Wasu daga cikin mutane kuma suna zuwa neman ilimi ne domin su samu daraja da ɗaukaka da jagoranci. Bare ya je ilimi don ya jagoranci kaza, ko don ya jagoranci masallaci kaza, ko don ya jagoranci makaranta kaza, ko don ya jagoranci ƙungiya kaza, ko ya jagoranci gari kaza. Da wannan manufar ya tafi. Shi ma kaga wannan bai tafi da manufa mai kyau ba. Tabbas ilimi yana ɗaukaka darajar wanda ya yi shi a duniya. Wanda suke cewa al'ilmu yarfa'u buyutan la imada laha wal jahlu yahdimu buyutal izzi wash sharafi. Suna cewa shi ilimi yarfa'u buyutan la imada laha, yana ɗaukaka gidaje wanda babu ginshiki ga waɗannan gidan, ba ginshiki, amma kaga ilimi ya ɗaukaka gidan, kaga gidan ya shahara, ya ɗaukaka saboda ilimi da aka samu a cikin gidan. An samu masu ilimi a cikin gidan, sai kaga gidan ya ɗaukaka, ya shahara. Wal jahlu yahdimu buyutal izzi wash sharafi, shi kuma jahilci yana rushe gidaje na izza, gidaje na daraja da ɗaukaka. Jahilci sai ya rusa waɗannan gidajen. Ilimi yana samar da daraja, amma idan ka tafi nemansa, kar ka tafi da nufin dan darajan ka ya ɗaukaka, dan ka samu duniya. Ka tafi da manufa mai kyau. Wannan ɗaukakan darajar akwai ta, ko ka yi dan ita ko baka yi dan ita ba, akwai ta. Samun abin da ya shafi ni'imar duniya, Allah ya ba wa wanda ma bai yi ilimin ba, jahili fitik, amma kaga Allah ya ba shi maƙudan kuɗi ba tare da yana da ilimin ba. Da haka shi Allah ya ɗauka ya ba wa jahili ma, balantana mai ilimi. To kar ka tafi dan neman duniya, ka tafi neman ilimi don neman lahira.
To kaga wannan yana tabbatar da faɗin Allah ta'ala, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Daga cikin ku akwai wanda yake nufin duniya, daga cikin ku akwai wanda yake nufin lahira. Wanda yake nufin lahira shine yake tafiya neman ilimi ko yake yin aikinsa don ya kiyaye shari'ar Allah, ko kuma yake zuwa ya nemi ilimi domin ya koyar da bayan Allah, ko kuma domin ya bauta wa Allah ala basira. To kaga wannan ya tafi neman ilimi ne saboda lahira. Wannan shine halin mutane, wasu duniya ce manufarsu, wa'insu kuma lahira ce manufarsu. Kowanne sakamakonsa yana da alaka ne da niyyarsa. A nan sai mu fahimci cewa ashe al'amuran sukan kai su kawo ne dangance da abin da ya shafi zuciya. Al'amurra sukan kai su kawo game da abin da ya shafi zuciya. Daga cikin mutane akwai wanda a zuciyarsa aikin alkhairin da yake yi manufarsa shine duniya, wani kuma a zuciyarsa manufarsa shine lahira. Ba ka iya bambanta mai yi dan duniya da mai yi dan lahira. Duk a zahiri aiki suke yi iri ɗaya, mataƙila ma mai yi dan duniyar ya fi ƙwazo, ya fi ƙoƙari, amma niyya ce take bambanta su. To kamar a nan Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan ishara da ya mana a nan, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, to kamar yana yin ishara ne zuwa ga cewa sababin da ya janyo tsoro a cikin zukatan wasu daga cikin sahabbai, suka tsorata kuma suka soma ja'in ja da juna, suka fara ja'in ja, mu sauko ko kada mu sauko, da kuma ma'asiyar da ta faru da su suka saba wa umarnin manzo Allah, yana da alaka da mummunar niyya daga cikin wasunsu, yana da alaka da mummunan niyyar wasu daga cikinsu. A cikin zukatan waɗansu suna nufin duniya, domin gashi Allah ta'ala ce minkum man yuridu duniya, wasu daga cikin ku duniya suke nufi, kuma ana fuskantar su sahabban da magana. Shi wannan nufin na duniya shi ya janyo suka tsorata, domin duk wanda ya zamo an jarabce shi da son duniya, to zaka ga kuma za a jarabce shi da tsoron mutuwa, da a jarabce shi mai da tsoro. Da zaran son duniya ya shiga zuciyarka, to tsoron mutuwa zai biyo baya, tsoron mutuwa zai biyo baya. To sai a shiga ja'in ja, duk wani abin da yake akwai haɗari a ciki, to zaka tsaya kai ta ja'in ja, baka son ka shiga ciki. Daga baya kuma sabo zai biyo baya, sai a fara saba wa Allah saboda a kiyaye manufofin duniya. To kaga daga nan kuma sai rishin nasara ya biyo bayan wannan. Sannan muna iya sanya wannan jumla ta minkum man yuridu dunya, mu ce jumla ce istinafiyya ta'liliyya lima hasala, ta zo ne dan ta nuna illar abin da ya faru shine wannan. Ko shakka babu annal madara kullahu alama fil qalbi, komai yana kai ya kawo ne akan me a zuciya. A duk lokacin da ya kasance zuciya ta gyaru, to aiki ma zai gyaru. A kuma duk lokacin da zuciya ta lalace, to aiki ma zai lalace. Wannan ma'anar wani hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a nan kuma muna ƙara fahimtar cewa ashe hatta a cikin alqurun almufaddala, karnoni wanda suke mafi falala kamar karnin sahabbai da wanda suka biyo bayan su, akwai waɗanda ake aibata musu akan wani aiki da suka aikata. Ma'ana su ma ba ma'asumai ba ne, suna yin kuskure. Domin Allah ya ce minkum man yuridu duniya, daga cikin ku akwai wanda yake nufin duniya. Sai dai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da wata khasiyya, suna da wasu ayyuka na falala da suka aikata, da wasu sawabiq da kuma sahabantaka da suka yi da manzon Allah, wanda wannan yana janyo a kankare musu abin da suka aikata na kurakurai. Shi yasa sahabbai suna da maziyya akan wasunsu, akan wanda ba sahabbai ba. Ma'ana suna da ababen da suke kankare musu zunubansu, suna da ababen da suke kankare musu kurakuransu in sun aikata. Akwai ababen da suke kankare zunubai ga muminai gaba ɗaya, sahabbai da wanda ba sahabbai ba. Kamar da manzo Allah ya ce ma yusibul mu'mina min hammin wala ghammin wala azan hatta shaukati yushakuha illa kaffara Allahu biha anhu aw kama qala. Manzo Allah ya ce abin da yake samun mumini na damuwa da bakin ciki da cutarwa, hatta kaya da zai taka face sai Allah ya kankare masa zunubansa da wannan kayar da ya taka. To kaga wannan am ne ya game kowa da kowa, har da sahabbai da wanda ba sahabbai ba. Imam Ahmad ya fitar da hadisin a Musnad ɗinsa.
Da lamba ta 7967 ya kawo shi da lafazin ma yusibul mu'mina min wasabin wala nasabin wala hammin wala hazanin wala azan wala ghammin hatta shaukati yushaquha illa kaffara Allahu min khatayahu. Abin da yake samun mumini na rashin lafiya ko gajiya ko damuwa ko bakin ciki ko cutarwa ko kuma ya shiga cikin damuwa, ya ce hatta kaya da zai taka, face sai Allah ya kankare masa wasu daga cikin kurakuransa ta dalilin wannan. Wannan ya shafi sahabbai, ya shafi wanda ba sahabbai ba. Sai kuma ya zama su sahabban suna da wasu abubuwa da ya keɓance su banda sauran mutane, wanda suke wajabta a kankare musu abin da ya faru daga gare su na kurakurai. Abin da yake nuni zuwa ga wannan shi da wata babbar musiba da ta faru, wadda babban kuskure da ya faru daga wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya leƙen asiri wa mushrikai, ya yi leƙen asiri ga mushrikai, wanda shine Hatib bin Abi Balta'a radiyallahu anhu. Lokacin da ya aika wasiƙa wa mushrikan Makka cewa annabi yana shirin zai je yaƙe su, kaga wannan kamar ya yi musu leƙen asiri ne, ya musu tajassusi. Da manzo Allah ya kira shi ya tambaye shi me yasa yayi haka, ya faɗi dalilansa. Amma sai na Umar ya ce wa manzon Allah, imin izini in fille masa kai, ce imin izini ya manzo Allah in kashe wannan munafikin. Manzo Allah sai ya ce wa ma yudrika la Allah an yakuna qad ittala ala ahli Badar, faqala a'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Ce me ya sanar da kai mai yiwa Allah ya yi tsinkaye akan zukatan mutanen da suka je yaƙin Badar? Ya ce ku aikata abin da kuka ga dama, hakika na gafarta muku. Mana duk wanda ya halarci yaƙin Badar, duk abin da zai yi na laifi Allah ya yafe masa. Hadisi ne Bukhari ya fitar da shi, Kitabul Jihad was Siyar, babul jasus, babu da yake magana akan dan leƙen asiri, da lamba ta 3007. Muslim ma Kitabu Fada'il Sahaba, babun min fada'il ahli Badar radiyallahu anhum, da lamba ta 2494. Haka hadisi ne Bukhari da Muslim, hadisin Hatib bin Abi Balta'a. Tare da cewa wannan musiba ce mai girma, shine leƙen asiri ga kafirai, wanda wannan yana wajabta a kashe wanda ya hakan. Ko da mutum musulmi ne, idan ya yi leƙen asiri ga kafirai wajibi ne a kashe shi, domin yana daga cikin as-sa'yu fil ardi fasada, ya ɓanna a ban ƙasa, ya fasadi a ban ƙasa. Shi yasa lokacin da Sayyidina Umar ya ce a bashi izini ya kashe Hatib, manzo Allah bai ce masa, bai ce wa Sayyidina Umar la taqtuluhu li annahu muslim, bai ce kada ka kashe shi ba saboda ai musulmi ne. Dan a nuna maka hatta musulmi in yayi leƙen asiri hukuncinsa shine kisa. Sai annabi ce la taqtuluhu li annahu shahida Badar, ya ce kar ka kashe shi saboda ya halarci yaƙin Badar. Ashe halartar yaƙin Badar din shine ya bashi wani abin nan, wata kariya da zai sa a kankare masa wannan laifin, ba za a kashe shi ba. Ba wai dan yana musulmi ba, ba wai dan shi musulmi ba ne shi yasa aka hana kashe shi. Maza Allah ya ce i'malu ma, wato abannan Allah ta'ala ya ce i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, ku aikata abin da kuke so ya kuma abuta yaƙin Badar, wanda suka je yaƙin Badar, na gafarta muku zunubanku. Shi yasa ya zama magana mafi inganci na malamai wanda babu shakka a kanta cewa jasus, ɗan leƙen asiri, ana kashe shi ko da musulmi ne. Idan yayi wa kafirai leƙen asiri aka kama shi, hukuncinsa shine kisa. Ko da yana sallah tsawon dare ya wuni da azumi, za a kashe shi in dai har yayi wa kafirai mai leƙen asiri. Wannan shine hukuncinsa. Domin akwai masu hujja da wannan kisa ta Hatib bin Abi Balta'a, ya ce kaga in musulmi ne ba za a kashe shi ba, tun daga manzon Allah nan bai kashe Hatib ba. Amma malamai suka ce a manzon Allah bai kashe Hatib ba saboda shi sahabi ne, ya halarci yaƙin Badar, ba wai dan yana musulmi ba. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Daga cikin ku akwai wanda yake nufin duniya, daga cikin ku akwai wanda yake nufin lahira. Summa sarafakum anhum, sannan sai karkatar da ku daga kansu. Da kun hau kansu kuna ta kisa, kuna ta sara, sai Allah ya karkatar da ku daga gare su. Summa a nan Ta zo littarahi dan ta nuna wannan ya faru ne ba da an sadaqakumullahu wa'adahu bi hassihim, ay bi qatlihim. Allah ya gaskata muku alƙawarinsa, Allah ya gaskata muku alƙawarinsa ta hanyar ba ku galaba ta yadda kuka yi ta kama su kuna kashewa. Amma da abin da ya faru ya faru, sai ya karkatar da ku daga gare su. Yani ba da an fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaitum sarafakum anhu. Bayan kun yi rauni, kun tsorata, kun yi ja'in ja a cikin umarnin da aka baku, kun saba bayan an nuna muku abin da kuke so, sai Allah ya karkatar da ku daga gare su. Mu lura da faɗin Allah ta'ala summa sarafakum, domin as-sarfu yaqtadi iqbalan shadidan yu'ani fihi al-muqbil. In aka ce as-sarfu yana hukunta wato fuskantowa da ƙarfi wadda wato wanda ake ƙoƙarin fuskantowa din zai sha wahala, ma'ana za a fuskanto shi da ƙarfi ba tare da yana so ba. Wa idza surifat absaruhum tilqa ashaban nari, idan aka karkatar da fuskan su da ƙarfi, ma'ana ya nuna ba sa son su kalli wajen da 'yan wuta suke, ashabul araf ba sa so su kalla, sai an juya fuskan su da ƙarfi. Kenan aka magana aka ce abin nan as-sarfu shine a karkatar da abu da ƙarfi. To kamar an juyo da abin ne da ƙarfi daga, wato an juyar da abin ne da ƙarfi daga kan kafir. Kamar yadda kakan ce saraftu dabbata anil alaf, na karkatar da wannan dabbar daga abinci. Dabba idan tana cin abinci kana son ka kore ta daga abincin, ai kaga sai an yi fama da kyar kake karkatar da ita daga daina cin wannan abincin. To wannan yana fa'idantar da cewa ashe musulmi sun kasance a lokacin sun fuskanci kafiran ne gadan-gadan domin su ga sun kawo ƙarshen su, amma tare da haka Allah ya karkato su da ƙarfi, tare da suna da kwaɗayin su ga sun kawo ƙarshen su, amma duk da haka Allah ya juyo ya karkatar da su da ƙarfi daga wa'annan kafiran. Domin a karan farko su suke da nasara, amma sai Allah ya karkatar da su daga kan wa'annan kafiran, ya dawo yanzu nasaran ta dawo kansu. Summa sarafakum anhum, sannan sai ya karkatar da ku daga kansu. Me yasa ya haka? Liyabtaliyakum, domin ya jarabe ku, ai liyaktabirakum, domin ya jarraba ku. Al-ibtila fil asli shine al-ikhtibar wal imtihan. In aka ce al-ibtila jarrabawa bisa ga asali shine ikhtibari da imtihani, shine a gwada mutum. Kuma yana kasancewa a cikin alkhairi, yana kasancewa a cikin sharri, wanda Allah ya ce wa nabluukum bil sharri wal khairi fitna, muna jarabtan ku da sharri da kuma alkhairi fitna a matsayin jarrabawa. Suratul Anbiya aya ta 35. Annabi Suleiman alaihi salam lokacin da ya ga gadan sarauta na sarauniyar Saba ɗin nan an kawo shi a gabansa cikin kiftawar ido, me ya ce? Haza min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Ki wannan yana daga falalan Ubangiji na domin ya jarraba ni, shin zan gode ko zan butulce? Ashe a cikin falala ma akwai jarrabawa. Allah ya jarabce ka da alkhairi, Allah ya ni'imta ka da abubuwa na alkhairi, duk wannan jarrabawa ne. A gani za ka yi godiya ko ba za ka yi ba. Suratul Naml aya ta 40. Kenan alkhairu ibtila'un, alkhairi jarrabawa ne. Haka wa sharru ibtila'un, shi ma sharri jarrabawa ne. Ash-sharru yubtala bihi al-insanu liyasbir, shi sharri ana jarabtar mutum da shi ne dan yayi haƙuri. Wal khairu yubtala bihi liyashkur, shi kuma alkhairi ana jarabtar mutum da shi ne dan yayi godiya. Ana jarabtar mutum da sharri dan yayi haƙuri, ana jarabtar mutum da alkhairi dan yayi me? Dan yayi godiya. Da mumini kadai zaka samu ya hada wa'annan abubuwa. Kuma zalla ke cewa akwai abun burgewa game da al'amarin mumini, duk al'amarinsa alkhairi ne. In sharri ya same shi, zai yi haƙuri ya zane masa alkhairi. In kuma wato ainihin farin ciki ya same shi, abun alkhairi ya same shi, shi ma dai zai yi godiya, sai godiyan ya zaina masa alkhairi. Kowanne daga cikin biyun jarrabawa ne. Shi yasa Allah ta'ala ce liyabtaliyakum, domin ya jarraba ku, ma'ana domin ya gwada ku ya gani yaya za ku yi. A nan akwai tabbatar da asbabu, ana tabbatar da al'asbab, saboda Allah ya ce summa sarafakum anhum liyabtaliyakum. Me yasa Allah ya karkatar da sahabbai daga kan kafirai bayan da sun hau kansu suna ta duka suna sara, amma Allah ya karkatar da su daga kansu? Me yasa wannan ya faru? Me ya sababi?
Saboda abin da aka samu daga gare su na alfashalu wat tanazu wal ma'siya, saboda wancan rauni da aka samu daga gare su sakamakon tsoro, suka tsorata, suka yi rauni, suka yi ja'in ja, kuma suka saba. Wannan shine sababin da yasa aka mai karkatar da su daga kan kafirai. Sannan ana nuna mana tabbatuwar hikima a cikin ayyukan Allah. Ayyukan Allah suna tare da hikima. Duk abin da Allah ya yi, ko da abu ne mara daɗi, to akwai hikimar da ta sa ya yi shi, ba haka kawai ya yi shi ba. Wannan sai zama kuma raddi ne akan jahamiyya da ire-irensu waɗanda suke inkarin hikimar Ubangiji, suke cewa inna Allah yaf'alu la li hikma, shi Allah yana yin aikinsa ne ba don hikima ba, walakin li mujarradi mashi'a, sai dai kadai yana yin aikinsa ne saboda tsagwaron mashi'a. Wannan ba gaskiya ba ne. Mu muna yin imani cewa Allah subhanahu wataala baya yin wani abu kuma baya shar'anta wani abu sai tare da hikima. Sai dai daga cikin hikimomin akwai wadda take sananniya a wajenmu, zama mun gano hikimar saboda Allah ya bayyana mana ita, ko mun gano ta, ko kuma ya zama hikimar hikima ce wadda mun jahilce ta, ba za mu iya risko ta da kwakwalenmu ba, amma dole ne ya zamo wato akwai hikima a ciki. Allah ya riga ya zartar da wannan cewa duk wani abin da zai yi to yakan yi shi ne tare da hikima. Duk abin da muka gani ya zo daga Ubangiji, wani abu ne ya aikata, to akwai hikima, mai kyau ko mara kyau. Shar'antawa ne aka yi, aka ce ayi kaza ko a bar kaza ko ayi kaza, to akwai hikima, akwai hikima a cikin wannan. Wannan shine abin da dalilai na Alkur'ani da sunna suke tabbatar mana. Allah ta'ala ya ce summa sarafakum anhum liyabtaliyakum, sannan sai ya karkatar da ku daga gare su, daga kansu, liyabtaliyakum, domin ya jarraba ku, ya gwada ku. Walaqad afa ankum, kuma haƙiƙa yayi yafiya daga gare ku, ma'ana haƙiƙa ya yafe muku. Haƙiƙa Allah subhanahu wataala ya yafe muku abin da kuka aikata na wato ainihin kuskure. Walaqad afa ankum, haƙiƙa Allah subhanahu wataala ya yafe muku. Wannan jumla an akkada ta da abubuwa guda uku da ake ƙarfafa magana da su. An ƙarfafa ta da abubuwa guda uku da ake ƙarfafa zance da su. Na farko akwai rantsuwa da za mu ƙaddara, don inda kaga lamun ɗin nan to ana ƙaddara rantsuwa, domin in kaga lamul qasmi to asalin shine wallahi laqad, shine asalin, sannan kuma ga lamun ɗin, sannan ga qad. To ana akkada jimloli da irin wannan saboda wata manufa mai kyau, don a nuna balaga. A nan an akkada jumlar da ababen da ake ƙarfafa jumla da su guda uku. To haka kuma a can da ya ce walaƙad sadaqakumullahu wa'adahu, shi ma dai kaka an ƙarfafa shi da me? Da abubuwa da ake ƙarfafa magana da su har guda uku. Me yasa? Saboda wani abu zai gaggauto a cikin tunanin mutane na abin da ya abku, na abin da ya faru. Faruwar abin da ya faru zai sa wasu mutane su yi wani tunani na daban wanda ba shi ya kamata a ce sun yi ba. Alal misali, a cikin jumla ta farko da ya ce wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu, zai iya faɗowa a cikin tunanin mutane a karon farko game da mai haziman da ya faru, haziman da ta faru a ƙarshen al'amari, karya musulmi da aka yi a filin yaƙi a ƙarshen al'amari, bayan da su suke da nasara, amma kuma dai ƙarshen sai ya zamo ba su ne da nasara ba, an yi nasara a kansu. To wani zai yi tunanin cewa Allah bai gaskata musu alƙawarin da ya musu ba. Wannan zai iya faɗuwa sakamakon an yi rashin nasara daga ƙarshe. To wani zai iya tunanin cewa alƙawarin da Allah ya musu zai ba su nasara bai gaskata shi ba. To dan a kore wannan sai aka akkada jumlar da abubuwa da ake ƙarfafa magana da su har guda uku. Aka ce walaqad sadaqakumullahu wa'dahu istahuthunahum bi iznihi. Kaga wannan nasara ce, tunda ko wannan nasara ce ya nuna Allah ya cika musu alkawarinsa. Amma ita wannan jumla ta biyu shi ma wannan ya faru ne a yayin da aka jarabce su da abin da aka jarabce su da shi. Lokacin da aka jarabce su da abin da aka jarabce su da shi, to zai iya faɗuwa cikin tunanin mutum a karan farko cewa to Allah zai iya kama su ya musu uquba, ya azabtar da su saboda wannan abin da suka aikata. Gashi nan dai sun yi rauni, abin nan an samu fashali daga gare su, tsoro, sannan kuma sun yi ja'in ja, sun yi rauni, wannan zai sa a yi musu azaba, ko kuma ya ce ai yan wuta ne, ko kuma ya tuhume su da cewa sun yi ha'inci, ko kuma ya tuhume su da cewa kaza. To dan a kore wannan tunanin sai Allah ya ce walaqad afa anhu, kuma haƙiƙa tabbas Allah ya yafe musu. Sai zama at-ta'kid a nan a aya ta farko da wannan aya ta biyun sun zo ne fi ghayati ma yakunu min al-balagha, a makurar abin da yake kasancewa na balaga, domin muqamin yaqtadi ta'kid, yana buƙatar ta'kidi. Wancan kar ka yi tunanin Allah bai ba su nasara ba, bai cika musu alƙawarinsa ba, shi yasa aka ƙarfafa. Nan kuma kada ka yi tunanin cewa to wanda suka aikata wannan laifin ai ba za su sha ba, Allah zai musu azaba. To shi yasa sai aka biyo bayan wannan da cewa tabbas Allah ya yafe musu. Allah ya ce walaqad afa ankum, kuma haƙiƙa Allah ya yafe muku. Al'afu bi ma'anar tajawuz, yana zuma da ma'anar wato yafewa, a yafi, a kawar da kai daga laifin da ka aikata. Idan mutum ne ya yi yafiya, to tana iya zama a bar yabo ita yafiyar, ko ta zama a bar zargi. Idan ya yi yafiyar ne tare da ƙudura, yana da ikon ya ɗauki mataki amma ya yafe, to wannan yafiyar ta zama abin yabo. Kuma yafiyar tana iya zama abin zargi idan ya yafe ne saboda kasawa, ya san ko bai yafe ba dai ba zai iya kwato wannan haƙƙin ba. To tunda ya san ya kasa, ya kasa, to sai ce ya yafe. To irin wannan yafiyar ba a yabon mutum a kanta, saboda yafiya ce ta kasawa, ba yafiya ba ce ta me ta da ake da kudura, ba yafiya ba ce wadda ya yi niyya ne, yana da ikon ɗaukar mataki ya yafi. Irin wannan yafiyar ce ta biyun, mutumin da ake cewa wani ya mari ko matarsa ce ko mahaifiyarsa ce, ya ɗauke ce ai ba zai yafe ba, sai ya ɗauki mataki, sai ya rama mata, ya ja ta, ya ce su je ta gwada masa wanda ya mare ta. Da suka sake koma kuma sai ya sake gaura mata mari, ya kalle shi sai ya ga gandarere ne, ya ga ba zai iya da shi ba, sai ce muje muje an yafe, su je an yafe wai. To wannan kaga yafiya ce ta dole, ba yafiya bace wadda aka yi ta bisa ga kudura. To kaga ai ba za a yabe shi ba, an mari matarsa kuma ya yafe saboda ya ga mutumin ya fi karfinsa. To kaga wannan ai ba ya yafe ba ne saboda kudura, kaga ba za a yabe shi akan wannan ba, domin wannan yafiyar tana nuni zuwa ga rauninsa, tana nuni zuwa ga rauninsa, ko mutum ne wanda ba zai iya kwatar haƙƙinsa ba. To amma yafiyar Ubangiji ko shakka babu tana kasancewa ne tare da kudura, domin Allah subhanahu wataala qadirun ala an yu'aqab, ko kuma ala an yu'aqib. Allah mai iko ne ala an yu'aqiba, akan yayi uquba. Allah mai iko ne ala an yu'aqib, yana da ikon yayi uquba ga duk wanda ya so yayi uquba. Amma shi Allah subhanahu wataala sai ya yafi, duk da yana da wannan kudura, amma kuma sai ya yafi. Kamar da a nan ya ce walaqad afa ankum, a suratul nisa ya ce wa kana Allahu ghafuran qadira, kuma Allah ya kasance abin afuwan qadira. Kaga afuwan mai yafiya ne, qadira kuma tare da kudura. Kaga ya hada yafiyar da kudura. A suratul nisa aya ta 149 Allah ta'ala ya ce shi mai yafiya ne ko mai kudura ne, ma'ana yana da kuduran ɗaukar mataki, yana da ikon ɗaukar mataki, amma duk da haka sai ya yafiya. To Allah ya ce wa laqad afa ankum, wannan yana kunsar duk abin da ya faru daga wa'annan sahabban na kuskure, to Allah ya yafe musu. Duk abin da ya faru na kuskure, to Allah subhanahu wataala ya yafe musu. Kaga wannan yana daga cikin falalar Ubangiji, yana daga cikin falalar Ubangiji da yayi wa wa'annan sahabban na yafe musu laifuffukan da suka aikata. Shi yasa malamai suke ambato wata kissa a irin wannan gurin, kissa wadda take cike da abin ban sha'awa da abin ban mamaki. Wani daga cikin Khawarij, ya ka ce Khawarij su da wannan muka fi sani da 'yan Boko Haram a yanzu, wani masu wannan aƙida, ya je wajen Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma a lokacin da yana kwance a jikin inuwar Ka'aba. To sai ya tsaya a kansa bayan ya tambayi wancan wane ne, an ce ai Abdullahi ne, sahabin manzon Allah. Sai ya zo ya tsaya kansa, sai ya tambaye shi game da Amirul Mu'minin Usman, ya masa tambayoyi game da Sayyidina Usman. Yake tambayarsa, amma alimta anna Usman bin Affan takhallafa bin Affan takhallafa an ghazwati Badar? Shin baka san cewa Usman bin Affan bai je yaƙin Badar ba? Ka san da haka ko baka san da haka ba? Qala bala takhallafa. Ibn Umar ya ce haka ne, bai je ba. Qala sai ce amma alimta annahu farra yawma Uhud? Baka san cewa yana daga cikin wanda suka yi gudu a ranar yaƙin Uhud ba? Qala bala farra. Yace eh, yana daga cikin wanda suka yi gudu.
Qala ama alimta annahu lam yubayi bai'atar Ridwan? Shin ka san cewa bai yi bai'atar Ridwan ba a lokacin tare da manzon Allah? Qala bala. Ibn Umar ya ce ƙwarai bai yi ba. Qala al-khariji, sai ba khawarijin ya ce Allahu akbar, ma'ana yayi nasara, ya ji daɗi, domin yayi wa'annan tambayoyin guda uku ne domin yayi abin da ake cewa munanawa ga Sayyidina Usman, domin ya munana Sayyidina Usman, shi yasa ya kabbara ya ji daɗi. To a yayin da ya kabbara sai Ibn Umar ya ce masa to duk da ka faɗi abin da ka faɗa, amma bari in baka labarin abin da ya faru. Ya ce takhallufinsa game da yaƙin Badar da ka ambata, ya ce to manzan Allah ne ya umarce shi ya zauna domin ya yi jinyar ‘yarsa shi manzan Allah, wadda kuma ita matarsa ce shi Sayyidina Usman mai suna Ruqayya. Ya tsaya ne domin ya yi jinyarta, da aka bai je yaƙin Badar ba saboda yana jinyar ‘yar manzan Allah kuma da umarnin manzan Allah. Shi yasa da aka samu ganima annabi ya raba da shi a cikin wanda aka bawa ganima, kuma aka raba lada da shi. Kenan wannan ba za a zarge shi ba, ya ce idan la yulamu, kaga ba za a zarge shi akan wannan ba. Yace gudun da yayi kuma a yaƙin Uhud, fa inna Allah ta'ala qala wa laqad afa ankum, Allah ta'ala ya ce ai na yafe muku. Yace masa wa ba'dal afwi la yabqa asaru dhanbi, bayan yafiya to tasirin zunubi kuma ba zai tsaya ba. An gane, bayan an yafe to kuma ina maganin zunubi? Da zaran an ce an yafe shikenan an riga an ɗauke wannan zunubi. Da haka kaga baya da laifi akan abin da yayi, wannan tasirin laifin ya kau ta dalilin samun yafiyar Ubangiji. Ko gane wannan? Kaga da haka bai dace a ce za a soke shi akan wannan ba. Amma rashin bai'atul Ridwan da bai yi ba ce saboda a cikin kabilun da ake da su a Makka babu wata kabila kamar kabilar da Sayyidina Usman ya fito daga cikinta. Ita ce kabila mafi ƙarfi a cikin Qurayshawa. Yace shi yasa manzo Allah bai ga wani da zai kamata ya aika domin ya je yayi sulhu da Qurayshawa ya mufawada da su kamar Sayyidina Usman ba. An gane, saboda yana da matsayi a wajen mutanen Makka, za su saurare shi, shi yasa ya aika shi. Sannan bayan ya aika shi, lokacin da aka ce an kashe Sayyidina Usman, sahabbai suka zo, babu tabbas an kashe shi ko ba a kashe shi ba. Annabi ya karɓi mubaya'a daga sahabbai cewa in ya tabbata an kashe Sayyidina Usman to za su shiga su yaƙi mutanen Makka. Wanda ya yarda da haka zai je a yi yaƙin da shi, ya zo ya yi mubaya'a a ƙarƙashin itaciya. Kowa ya zo ya yi mubaya'a. Sai manzo Allah ya ɗauki hannunsa guda ɗaya sai ya ɗora akan ɗayan, ya ce hazihi an yadi Usman, wannan wato na ɗora ta ne a madadin hannun Usman. Har ma malamai suke cewa fakanat yadun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam khairun min yadi Usman, min yadi Usman li Usman. Wannan hannu na manzo Allah da ya dora a madadin Usman hatta fi alkhairi fiye da shi Usmanin ya zo ya dora hannunsa da kansa. Ya ce masa alaisa kazalik, ba haka abin yake ba? Ya isa ya ce a'a. Kaga subhanallah. Sai Ibn Umar ya ce masa izhab biha ila qaumika, to je ka da wannan ka gaya wa mutanenka. Ya gaya masa haka saboda ya zo domin ya munana sayar na Usman, ƙarshe sai munanawar ta koma ta zamo yabo. Kaga wannan abin godiya ne ga Allah, munanawar sai ta zamo yabo. To misali irin wannan wato ya kamata ga dukkan wanda yake musulmi ne, musamman Ahlus sunna, zai ta fuskantar irin waɗannan misalan, irin waɗannan abubuwa za su yi ta faruwa da shi. To akwai buƙatar yin taka tsantsan game da wani da zai zo ya ce zai maka tambayoyi. Wasu daga cikin mutane za ka ga suna zuwa su yi maka tambaya, zahirin tambayar kamar neman ilimi suke yi, amma so suke su yi maka naƙadi akan aƙidar ka ko akan wani abu da kake kai. Abin da yake zahirin abin da yake faruwa kenan. Sai ka ga mutum ya zo yana maka tambayoyi, ina gane mutum ɗan shi'a ne daga tambayoyinsa, ko ka gane wannan bakawarije ne daga tambayoyinsa, ko kuma ɗan bidi'a ne daga tambayoyinsa. A zahiri kamar yana neman ilimi ne, amma kuma bisa ga haƙiƙa so yake yi maka naƙadi akan abin da kake kai. To idan mutum ya zo maka da irin wannan fuska, kenan ka tare da hujjar da zaka rufe masa baki, kamar yadda Ibn Umar ya yi wa wannan bakhawarija. Ta kowane hali dai, a kowane muƙami akwai abin da za a faɗa. Falikulli maqamin maqal, kowane muƙami akwai abin faɗa a wannan gurin. Wannan baya zama ma'anar cewa mummunan da zato ga wani ɗaya daga cikin sahabbai. Wannan abin da sahabbai suka aikata Na guduwa a filin yaƙi baya zama dalilin da za a yi mai da za a aibata musu ko a munana musu. Me yasa? Saboda Allah ya ce ya yafe, mai haƙƙin ya ce ya yafe, to kai kuma menene naka a ciki? Ashe wannan baya zama hujja na a munana musu ko a zage su saboda wannan. Ibn Umar ya fahimci cewa wannan bakhawarijan so yake soki Sayyidina Usman, shi yasa ya bashi amsa da wa'annan amsoshin da muka faɗa. To a nan muna fahimta cewa ashe duk abin da ya faru da muminai, wa'annan muminan wanda su ne sahabbai, abin nan da ya faru da su na ja'in ja da rauni da aka samu da sabawa da suka yi da nufin duniya, suka yi abu da manufar samun duniya, duk wannan gaba ɗaya Allah ya yafe musu. Wannan su ne daga cikin kurakuran rauni saboda tsoro da ja'in ja a cikin umarnin manzon Allah, wasu na ce a tsaya, wasu na ce a sauka, da abubuwa da suka yi na saba wa umarnin manzon Allah, da kuma manufar duniya da ta sa suka yi hakan. Iradatu duniya, minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. To wannan iradatu duniya din kaga kuskure ne. To dukkanin su Allah ya yafe musu. A ina za mu samu wannan? Daga faɗin sa wa laqad afa ankum, kuma haƙiƙa ya yafe muku. Kenan ba wani tasiri da wannan kurakuran yake da shi a kansu a yanzu, kamar da ya gabata a kissar wancan bakhawarijan da kuma Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya ce wa laqad afa ankum, kuma haƙiƙa Allah ya yafe muku. Wallahu zu fadlin alal mu'minin, shi kuma Allah zu fadlin ma'abucin falala ne, ai sahibu fadlin alal mu'minin, ma'abucin falala ne akan masu imani, wanda ku sahabbai kuna daga cikin su, ku ne na gaba gaba ma a cikin me, a cikin masu imani. Da haka Allah subhanahu wataala ya yafe muku wa'annan kurakuran naku. To a nan za mu fahimci a cikin jumlar an yi izhar fi mawdi'il idmar, an bayyana ismu zahir a gurin da ya kamata a kawo da miri, domin wato siyakin kamata yi a ce wallahu zu fadlin alaikum, Allah ma'abucin falala ne a kanku, amma sai aka ɗauke da miri sai aka kawo ismu zahir, aka ce wallahu zu fadlin alal mu'minin. To fa'idar al-izhar fi maqamil idmar mun sha faɗarsa a baya. Akwai fa'idodi guda uku da yake sa ake yin wannan. Fa'ida ta farko, dan a sajjala cewa wannan muhalli na idmari ko kuma marja'in damiri din, inda damirin zai koma, to ya cancanci wannan sifa da aka faɗa. Ma'ana isbatu hadha alwasf li marji'i damir, masalan wallahu zu fadlin alaikum, wato ana buƙatar tabbatar da wannan sifar da aka ambata li marji'i damir zuwa ga makomar damirin. Misali da Allah ya ce wallahu zu fadlin alaikum, inda Allah zai ce wallahu zu fadlin alaikum, Allah ma'abucin falala ne akan ku, to wannan sai ya zamo falalan wato abin nan, inda Allah zai ce wallahu zu fadlin alaikum, wa Allah ma'abucin falala ne akan ku, to ba za mu fahimci wata fa'ida ta sifata su da wata sifa ta imani a cikin wannan ba. Mun gane? Amma da ya ce wallahu zu fadlin alal mu'minin, wannan zai fa'idantar da mu ashe suna da sifa ta me, ta imani. Amma inda an ce wallahu zu fadlin alaikum, to ba za mu fa'idantu da cewa suna da wata sifa ta imani ba a nan, sai dai mu fahimci wannan daga wasu dalilai can daban. Amma ambaton imanin Allah ma'abucin falala ne akan masu imani ya nuna cewa su waɗannan mine ne, muminai ne, suna tare da wannan sifa ta imani. Fa'ida ta biyu kuma, dan a samar da umumi, domin da ya ce wallahu zu fadlin alaikum, to da ya keɓanta gare su su kaɗai, da falalan ta keɓanta gare su su kaɗai. Amma da aka ce alal mu'minin, kaga za ta ƙunshe su kuma ta ƙunshi sauran muminai baki ɗaya, ba su kaɗai ba. Kenan za ta shafe su falalar kuma ta shafi sauran muminai, sai zama an fa'idantar da umumi ta dalilin ambatan muminai sifa ta imani a maimakon dabiri. Fa'ida ta uku kuma illa ta hukunci. Hukuncin shine kasancewar Allah ma'abucin falala ne, wannan shine hukunci. Illar kuma ita ce imani, dan a nuna illar da ta sa take sa Allah ya yi maka falala shine imani. Yana daga cikin illolin da suke sawa Allah ya yi falala ga bawansa ya masa rahama imaninsa, wanda kuma wannan abin nan yana sassaɓawa da sassaɓawar siyaki. Da haka dai wannan shine fa'idar izhar, wasu daga cikin fa'idodin izhar fi mawdi'il idmar.
Sannan a nan akwai munasaba lafziyya a cikin kuma kawo kalmar alal mu'minin din. Sannan kuma akwai munasaba lafziyya, shine tikewa da ƙarshen ayoyi, wato tike ƙarshen ayoyin da abin da aka saba tike ayoyin da shi. Domin inda an ce wallahu zu fadlin alaikum, to ƙarshen ayoyin ba zai zama iri ɗaya ba. Amma da aka ce wallahu zu fadlin alal mu'minin, to kaga zai dace da ayar da ta gabace ta, maswa zalimin, zai kuma dace da ayar da za ta biyo bayanta, khabirun bima ta'malun. Sai zama fawasil na ayoyi yana tikewa da harufa iri ɗaya, wanda wannan kuma yana daga cikin balaga. To wannan yana daga cikin fa'idodin da yake sawa a yi wannan. A nan za mu fahimci tabbatar da falalar Allah subhanahu wata'ala ga wa'innan sahabban. Sannan kuma Allah yana tabbatar da falalarsa ga sauran muminai ba su kaɗai ba. Wallahu zu fadlin alal mu'minin. Amma wani zai iya tambayar kai ce, shin falalar Allah ta taƙaita ne akan muminai kaɗai, ba ta shafar wani wanda ba mumini ba? Ko kuma tana shafar muminai da wanda ba muminai ba? Amsar shine eh, falalar Allah tana shafar muminai da wanda ba muminai ba. Me yasa? Saboda Allah ya ce wallahu zu fadlin alal alamin. Allah ma abucin falala ne akan mutanen duniya, akan talikai kenan, ala kulli ahad. Sai dai falalar Allah ta iri biyu ce, akwai fadlun khas, akwai fadlun am. Akwai falala keɓantacciya, akwai kuma falala gama gari. Al-fadlul khas, falala wadda take keɓantacciya, tana keɓanta ne ga masu imani. Al-fadlul am shi kuma yana kunsar mu'minan da wanda ba su ba. Da haka kowanne daga cikin halittun Allah yana ƙarƙashin falalar Ubangiji. Lafiya falala ce ta Allah, Allah ya ba mutum lafiya. Abinci falala ce, abin sha falala ce, suturan sawa falala ce, matan aure falala ce, ‘ya'ya falala ce. Wannan kuma zaka kafirai duk suna da wa'innan abubuwa, da muminai da wanda ba muminai ba zaka samu Allah yana ba su lafiya, ya ba su abinci, ya ba su abin sha, abin sa, abin sha, abin hawa, matan aure, ‘ya'ya, duk wannan falala ne. Amma alfadlul khas, falala ta musamman wadda take haɗewa da falala ta lahira, to wannan ta keɓanta ne ga masu imani su kaɗai. To yana daga cikin falalar da Allah ya wa wa'innan sahabban shine yafe musu abin da suka aikata bayan duk abin da suka aikata ɗin nan. Rauni wanda shine wato tsoro wanda ya janyo musu rauni da ja'in ja da ma'asiya da nufin duniya, wanda ya janyo aka kashe adadi da yawa daga cikin sahabbai, daga cikin su hadda amman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine Hamza. Aka karya haƙorin manzan Allah ruba'iyya, amma duk da haka saboda falalar Allah ya ce ya yafe musu. Kaga wannan falala ce wadda take ba kankanuwa ba. A taƙaice Allah ta'ala ya ce wa laqad sadaqakum Allahu wa'dahu, kuma haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya gaskata muku alƙawarinsa, istahsunahum bi iznihi, a yayin da kuke karkashe su, kuke ta kashe su da izininsa, hatta idza fashiltum, har ya zuwa lokacin da kuka yi rauni, lokacin da kuka tsorata kuka yi rauni, wa tanaza'tum fil amri, kuka yi ja'in ja a cikin umarnin manzon Allah, wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kuma kuka saba daga bayan an nuna muku abin da kuke so, to sai al'amarin ya juye ya dawo kanku. Minkum man yuridu dunya, domin a cikin ku akwai wanda yake nufin duniya, wa minkum man yuridu al-akhirah, kuma daga cikin ku akwai wanda yake nufin lahira. Summa sarafakum anhum liyabtaliyakum, sannan sai karkatar da ku daga gare su domin ya jarrabe ku. Wa laqad afa ankum, kuma haƙiƙa ya yafe muku. Wallahu zu fadlin alal mu'minin, kuma Allah ma'abucin falala ne akan masu imani. Sai ce istus'iduna wala talun.
استصعدون ولا تلون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
Allah ta'ala ya ce istus'iduna wala taluna ala ahadin war rasulu yad'ukum fi ukhrakum fa athabakum ghamman bighammin likay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum wallahu khabirun bima ta'malun. A nan Allah subhanahu wata'ala bayan abin da muka ambata ɗin nan yana tunatar da su game da wani abu da ya faru daga gare su bayan wancan da muka ambata.
Bayan al'amurra sun rikice, kafirai maƙiya sun zo musu ta gaba da baya sakamakon saukar wanda suke kan dutse, wanda su suka hana wa kafiran su zagayo ta bayan musulmi, amma sakamakon sun sauko suka samu damar zagayowa, aka yi wa musulmi ƙofar rago, wasu gaba wasu baya. To Allah yake tunatar da su da halin da suka shiga a wannan lokaci, a lokacin da suka bazama a guje. Allah ya ce is tus'iduna, is ɗin nan zarfun ne, shi kuma zarfu dole ya zama yana da muta'alliq. Suka ce muta'alliq ɗinsa bisa magana mafi inganci mahzuf ne, za mu kaddara shi da uzkuru is tus'iduna, ku tuna a yayin da kuka bazama a guje, wanda wannan shine magana mafi kyau ko mafi kyau da aka faɗa game da wannan. Duk da wasu malamai suna cewa iz ɗin yana da alaka ne da faɗin Allah ta'ala wa laqad afa ankum, ma'ana wa laqad afa ankum hina tus'iduna, hakika Allah ya yafe muku a lokacin da kuke bazama a guje, a lokacin ma Allah ya yafe muku. Wasu kuma suka ce a iz ɗin wato yana da alaka da sarafakum anhum, kenan thumma sarafakum anhum hina tus'iduna, sannan sai Allah ya karkatar da ku daga kansu a lokacin da kuke bazama a guje. Amma dai magana mafi ƙarfi muta'alliq ɗinsa, muta'alliq ɗin iz ɗin nan mahzuf ne, za mu kaddara shi da uzkuru iz tus'iduna, mu ku tuna a yayin da kuke bazama a guje, domin wato koyaushe wannan halin ya zamo a cikin tunaninka. To nan iz ɗin kamar ana sa maka abin ne ka tuna, kenan kamar ana son a rakkaza abin a cikin tunaninsu da mu baki ɗaya, ka tuna lokacin da abin da yake faruwa yake faruwa. Faɗin Allah ta'ala da ya ce tus'iduna, aka kawo shi bidan mitta, ya bambamta da tas'aduna, ba ma'anansu ɗaya ba idan ayi wa ta'un ɗin fataha, domin as-su'ud shine ar-ruqi ila al-a'la, shine hauhawa zuwa sama, kamar da Allah ta'ala ya ce ilaihi yas'alul kalimu at-tayyib, zuwa gare shi ne kalma wadda take mai kyau take hauhawa. Shi wannan shi ake cewa as-su'ud. Amma al-is'ad ma'anansa as-sayru harban fi ardin mustawiya, shine bazama a guje a ƙasar da take daidaitacciya. Ana cewa as'ada ay azhaba harban aw musri'an fil ard. In aka ce as'ada ma'ana ya tafi yana mai gujewa ko yana mai tafiya a guje a ban ƙasa ko kuma akan ƙasa. To wannan shine abin da ya faru da me ya faru da sahabban manzon Allah. Duk da daga cikinsu akwai wanda suka haye dutsen, haka ne, daga cikinsu akwai wanda suka hau dutse suka haye dutse, amma abin da ake nufi da is tus'iduna a nan ai is abin nan tahrubuna sira'an fi ardin mustawiya, a lokacin da kuke gujewa cikin gaggawa a ƙasar da take daidaitacciya, ba ƙasar da take ba ta da tudu ba ta da kwari. Domin kalmar as'ada ma'khuzun ce min as-sa'id, daga as-sa'id, shi kuma as-sa'id shine wajhul ardi, fuskar ƙasa, kamar da Allah ta'ala ya ce fatayammamu sa'idan tayyiba. Kenan is tus'iduna a lokacin da kuke bazama a guje, wanda shine tafsiri mafi kyau. Wasu suna fassara da lokacin da kuke hayewa dutse, ma'ana suna fassara shi da as-su'ud, alhali ma'anansa al-is'ad. Ina fata an fahimta. A yayin da kuke bazama a guje, wala talwuna ala ahadin, ya ce ba kwa ko waiwaye akan wani, ma'ana ba kwa waiwayen kowa. La taltafituna ila ahad, ba kwa waiwayen kowa domin ku taimake shi, kowa ta kansa yake yi. Kaga Allah bai ce abin nan, Allah bai ce abin nan wala taltafitu ba, sai ce wala talwuna, ba yi amfani da wala taltafitu ba, saboda shi allayyu ablagu ya fi makura, ya fi balaga fiye da iltifati. Allayyu shine al-in'itaf an shay'i, al-in'itafu ala shay'i shine wato juyawa akan abu, shi ake cewa allayyu. To su sahabban da suka bazama a guje, la yalwuna ala ahdi, ba sa waiwayo, ba sa waiwaye su yi duba zuwa ga kowa. Me yasa? Harban aw khawfan min qatl al-kuffari iyahu, suna masu ƙoƙarin gujewa ko kuma saboda jin tsoron kada kafirai su karkashe su. Mu tsaya mu suwuranta abin da ya faru ɗin nan, yanda abin ya faru, sashi a cikin tunaninka. Mutum kusan 700 wanda kuma zaɓaɓɓu ne a cikin muminai, su ne 'yan ajin tubarkalla, amma kuma suka bazama a guje.
Ba wanda ya tsaya tare da manzon Allah sai wasu 'yan tsirarin mutane 'yan kaɗan, sai wasu 'yan mutane kaɗan suka bazam. Ka sa tunanin me ya janyo wannan, wanda shi yake nuna maka musiba sabawa manzon Allah ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wadda ba ta shafar waɗanda suka jangalo ta su kaɗai. Kaga ga wanda suka yi kuskuren, amma abin sai ya shafi wanda ma ba su yi laifin ba. Ana kama wasunsu ana kashewa, sauran kuma suna gudu. Kaga wannan shi zai suwaranta maka sabawa manzon Allah ba ƙaramin al'amari ba ne. Shi yasa ya ce falyahzarul ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Lalle waɗanda suke sabawa manzon Allah su yi hankali, kada wata fitina ta same su ko kuma wata azaba mai raɗaɗi ta same su. Sannan Allah ya ce war rasulu yad'ukum fi ukhrakum, kuma alhali manzo yana kiran ku a cikin na ƙarshen ku, ma'ana shine na ƙarshe, shi annabi shine na ƙarshen mutanen. Duk da aka bazama a guje shine a ƙarshe, daga shi sai wa? Sai makiya. Shine wanda yake bi wa makiya, yana cikin na ƙarshen ku, yana kiran ku, yana ya ibadallah ko ilayya ilayya ibadallah, yana karro irji'u, ku dawo ku dawo. Amma saboda tsananin abin da ya faru, la yalwuna ala ahad, ba sa waiwaiwa su kalli ko ma wane ne yake magana. Kaga wannan qadiyya ce azima, qadiyya ce azima, wani al'amari ne mai girma ya faru, amma duk da haka Allah ya ce ya yafe musu, bai kama su da wannan laifin na abin da suka aikata ba. A nan sai ya zama akwai tunatar da muminai game da abin da ya faru na sabawa umarnin manzon Allah da suka yi, a yanda ya ce istus'iduna wala talwuna, lokacin da kuke bazama a guje ba kwa ko waiwaye. Wannan idan mun ce iz din tana da alaka ne da mahzuf, ma'ana uzkuru, amma idan mun alakanta ta da afa, walaqad afa ankum, sai ya ba mu fa'idar ana tunatar da su ne game da ni'imar Allah da ya musu ta yafiya, kamar ni'imar yafiya da Allah subhanahu wataala ya musu a lokacin da suke bazama a guje. A nan akwai taubihi, an wabbaka musu, ma'ana an aibata musu amma cikin tausasawa. Wala talwuna ala ahadin war rasulu yad'ukum fi ukhrakum, aibata musu ake yi akan abin da suka yi, akan abin da suka aikata, amma kuma cikin tausasawa, saboda suna da wani matsayi da ya kai a tausasa musu. Shi yasa magana da zaka fuskanci wani da ita ta bambanta da yadda zaka fuskanci wani da ita. Mutane suna da bambanci. To Allah yana koya mana wannan. Idan yana magana da manzon Allah sai muga ya bambanta da yadda yake magana da sahabbai. A lokacin da yake magana yana yake fuskantar sahabbai da magana, sai muga akwai tausasawa, ya bambanta da yadda yake fuskantar sauran wanda ba sahabbai ba da magana. To kai ma kare zama magana ka iri ɗaya ce, yadda kake magana da babanka haka kake magana da matarka, haka kake magana da ɗanka da abokinka. Wannan kuskure ne. Kowanne akwai salon yadda za ka yi magana da shi da gwargwadon matsayinsa da tasirinsa da darajarsa da kima da Allah ya masa. Ina fata an gane wannan. Ana wabbaka musu amma cikin tausasawa, domin ita shaja'a tana hanawa mutum ya aikata abin da suka aikata. Mutum ya tafi a guje ko wai baya yi, jarunta ba ta haifar da haka. In kaga an yi hakan to lallai jarumtan ta kau, an fada cikin halin tsoro. Shi yasa aka ce fashiltum, an fada halin tsoro, jarumta ta riga ta tafi. Manzo Allah yana kira wa rasulu yad'ukum fi ukhrakum, yana kiran ku a cikin na ƙarshe, shine na ƙarshe, yana ilayya ilayya ibadallah. A wannan tawbihi ne latif lis sahaba, ana wabbaka musu ne amma cikin tausasawa game da abin da ya faru. Yace war rasulu yad'ukum fi ukhrakum, alhali manzo yana kiran ku a cikin na ƙarshen ku, ya'ani al-akhiru minkum, a cikin na ƙarshe daga cikin ku. Domin yana daga cikin al'adar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine na ƙarshen mutane, ko da a cikin tafiya. Ba shi yake shigewa gaba ba kamar yadda sarakunan mu suke yi idan tafiya ta kama, to zaka ga sarki shine a gaba ko kuma shugaba shine a gaba, mamu suna baya. Ba haka manzon Allah yake ba, wannan ba ita ce al'adar manzon Allah ba. Ita al'adar manzon Allah kamar makiyayi ne tare da dabbobinsa. Idan makiyayi yana tafiya tare da dabbobi, kaga dabbobin ne a gaba, shi yana kora su yana bin su a baya. Haka al'adar manzon Allah take game da mabiyansa, ba kamar yadda sarakunan mu da sauransu suke su ne a gaba muna bin su a baya ba. Za mu ci gaba da ƙarin bayani akan wannan jumla ta war rasul yad'ukum idan mun zo darasi mai zuwa.
Da izinin Allah, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.